الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kamar yadda muka yi alkawali, za mu ƙara bayani akan babin aƙida, wato cikin kawo misalai na ijima'i na malaman duniya cewa musulunci yana da tsari, yana da iyakoki, yana da dokokin da ke tsaron addinin. In ba da wannan tsarin da dokoki ba, to da addinin ya daɗe da rushewa. Mun karanto ayoyi masu tarin yawa waɗanda su ne aiki da su ke zama dalilin tsare addini daga 'yan bid'a su ɓata shi. Ba tare da ɓata lokaci ba kuwa, za mu ci gaba daga inda muka kwana. Malamai suka ce, wa ajma'u anna du'a a sifatin kufrun akbarun mukhrijun min al-milla. Malamai sun yi kai ɗaya, kar ku manta babin aƙida ne. Wa ajma'u ala jawazu tawassul bi sifatillah. Malamai sun yi ijima'i akan cewa halal ne wato ka yi tawassuli da sifar Allah. Da haka nan idan kuka ga malaman sunna suna jayayya da malaman bid'a babin aƙida, to babi ne na abubuwan da a sunnance aka yi ittifaki tun daga ma'aiki sallallahu alaihi wasallama har sahabbai har dukkanin a'imma na sunna sun ittifaki akan aƙidan musulunci ita ce kaza kaza. To kamar 'yan ɗariƙu za ka samu su suna da wani kalar ilimi da suke aiki da shi, ilimin baɗini. Ilimin baɗinin nan asalin shi daga ilimin filozofi ne aka samo shi, 'yan falsafa ne suka zo da shi cikin musulunci. Da haka wato ilimi ne wanda aƙidu ke da kwai a cikin shi na kafirci. To da haka duk lokacin da aka tahi a yi aiki da wannan ilimi na baɗini, to za ka ga shi ilimin akwai aƙidun da sun saɓa ma musulunci gaba ɗaya, sun saɓa ma makiran annabawa gaba ɗaya. Kai akwai lokacin da ma suke, za ka samu aƙidar wahdatul wujud a ciki da aƙidar hululiyya a ciki. Kai amma kai za ka kai ma ga wahdatul adiyan a ciki. Za ka kai ga inda aƙidunsu wato suke cewa komi Allah ne, wato za ka ga inda ma har suke kai ga kai ba ma komi Allah ba, addini ma duka ɗaya ne. Da ka ga wannan aƙidar za ka ga da masu bautar gunki da Kiristoci da Yahudawa da Musulmi wai duka ɗaya ne. To kaga to ire-iren shi ne, aƙidu ne waɗanda suka saɓa ma abin da musulmi suka yi ijima'i a kan shi na babin aƙida. To duk in kuka ji muna fafatawa da 'yan ɗariƙun nan, sun hita ne, sun kauce ne daga abin da musulmi suka yi ijima'i a kan shi babin aƙida, shi ke sa mu ce su dawo ga hanya. Amma za ku gani babin fiƙihu, to ba za ku ga muna ta jayayya da su ba, suna nan ba su kauce ba, suna bisan abin da malaman duniya suka yi kai ɗai a kan sai 'yan abubuwa 'yan kaɗan da ba a rasa ba. Shi sa kuke gani har yanzu sallan mu iri ɗaya, azumin mu iri ɗaya, hajjin mu iri ɗaya, babin aƙida ne muke samun saɓani da su. To cikin wannan karatun bayanin zai hito gaɗe-gaɗe, kuma abin da yasa za mu yin dogon karatu a wannan babin na aƙida, ko can babi ne da ya kamata a karantar da shi. Babi ne wanda in ka karantar da shi sau 1000 ba ka yi abin da ya yawa ba, ka yi daidai. Malaman duniya daga yau 'yan ɗariƙu da duk wani ɗan bid'a ya sani, abin nan da ahalus sunna suke kira a yi ba ra'ayin Ibn Taymiyya ba ne, ba ra'ayin Abdul Wahhab ba ne. Za mu karanto wannan littafi na ijma'i na Walid bin Rashid As-Su'aidani, wato As-Su'aidani, za mu karanto ku ji abubuwan da musulmi suka yi ittifaki da shi babin aƙida. Ajma'u ala jawazi tawassul bi sifatillah. Musulmin duniya, malaman duniya sun yi ijma'i akan ana yin halal ne ka yi tawassuli da sifar Allah. Da haka nan, wato abu na biyu, wa ajma'u ala jawazi tawassul bi asma'illahi jalla wa ala. Kuma babu saɓani, da haka ba ku taɓa jin mun ce ba dan me mutum ya tawassuli da sifofin Allah. Ba ku taɓa ji ba mun ce lanhi ne ka yi tawassuli da sunayen Allah. Wa ajma'u ala jawazil isti'azati bi sifa. Kuma malaman duniya sun yi kai ɗaya, babu saɓani akan cewa za a iya yin tawassuli da sifar Allah. Da haka wato za a'udhu billahi minash shaitanir rajim wa biwajhihil karim. Kaga wato wa biwajhihil karim, irin su suna nan, wato ana yin isti'aza da sifa ta Allah. Ba ku taɓa ji ba mun ce dan me mutum yayi isti'aza da sifa ta Allah. Abu na shidda, wa ajma'u ala anna du'a as-sifa kufrun akbar mukhrijun min al-milla. Kuma malaman duniya sun yi kai ɗaya akan wato roƙon sifa Allah, ba Allahn gaba ɗaya ba, sai ka keɓi sifar shi ka roƙe ta ita kaɗai. Kafirci ne mai hidda mutum daga musulunci. Da haka ba za ka tai ba kana roƙon rahama, ba za ka tai ba kana roƙon magana Allah. A'a, dole sai dai ka roƙi Allahn da kanshi. Ba za ka keɓanta sifa Allah guda ɗaya a roƙe ta ita kaɗai, keɓantacce sifa, kafirci ne da ijima'i. Wato abu na gaba, wa ajma'u ala anna man da'a ghayra Allah fi ma yaqdiru alayhi, fi ma la yaqdiru alayhi illa Allah, faqad waqa fi shirkil akbar. Malaman duniya ne suka yi kai ɗaya akan cewa duk wanda ya roƙi wani koma bayan Allah a cikin abin da shi koma bayan Allah ta halaki baya da ikon aikata maka irin wannan abin, kaman ka roƙe shi ya maka arziki, ka roƙe shi ya baka aifuwa, ko ya yi ruwan sama, ko daga nesa, duk inda kake ka roƙe shi yana jin kai, kai maka agaji. Ba mai iya yin wannan sai Allah, ko ya mutu ka tai kana roƙon shi. Amma misali ka roƙe shi ba ni kuɗi kaza nan, kuma yana da ikon ya baka, sai ya baka. Ka roƙe shi ya kama ma ka aza wani kaya bisan mota, sai ya kama ma. Wato abin da dai aka san ba mai iya yin shi sai Allah, kuma sai ka tahi ka roƙi bawan Allah. To duka malaman duniya ne suka yi ijima'i cewa wanda duk ya aikata haka faqad waqa fi shirkil akbar, haƙiƙa ya abka a cikin shirka mai girma, mai hidda mutum daga musulunci. To wannan shi ya sanya kuke ji muke fafatawa da wa da 'yan ɗariƙu. Su sai su ce akwai halaccin roƙon shehunansu. Mu kuma ce a'a, shehunka idan 'yan kuɗi za ka roƙo ya baka, babu laihi in yana da su. Amma duk abin da ba mai aikatawa sai Allah, to ba a cewa bawan Allah ya yi. Wato don haka, to waɗannan ɓangaren 'yan ɗariƙu kenan. To na ɓangaren 'yan tatsine fa, kar ku manta babin babin tatsine ne. Sai dai in karatu ya ja a ɗebo wasu 'yan bid'a a yi bayani yaƙin nan. To su 'yan tatsinin yanzu akwai ma waɗanda sam wurin su yin addu'a ma gaba ɗaya haramun ne. Ɗungurungun ma yin addu'a mi ko Allah ba za ka roƙa ba. Na taɓa jin abin nan kinsu, voice kinsu ko vocal kinsu, malaminsu ya kai ga marhala inda sun kai matsayin ma yanzu ba ma a roƙon Allah, har Allah ba za ka roƙa ba. Duk irin ayoyin da ke cikin Alƙur'ani masu magana a roƙi Allah, Allah zai karɓa kaza kaza, masu wato ayoyi ga sunan kamar nawa.
Amma ta kai ga 'yan Tatsine sun ce yanzu ma roƙon Allah haramun ne. Wasu daga cikin 'yan Tatsine ta kai su ga haka. Allah ka tsare mu. To kaga wannan kafirci ne ƙarara. Abu na gaba, wa ajma'u ala anna man ista'ana bi ghairi Allah fi ma la yaqdiru alayhi illa Allah faqad ashraka. Wa ajma'u ala anna man ista'adha bi ghairi Allah fi ma la yaqdiru alayhi illa Allah faqad ashrak. Malaman duniya sun yi ijma'i, sun yi kai ɗaya akan cewa duk wanda ya isti'ana bi ghairi Allah, ga wani Allah, kuma kai isti'ana ga wani tahalaki a cikin abin da baya da iko a kai sai Allah, faqad asharaka, hadda harfin ta'qiq, haƙiƙa yayi shirka, ya zama mushriki. Saboda aya ke da kwai, iyyaka na'budu, iyyaka na'budu, gare ka kai kaɗai muke bauta, wa iyyaka nasta'in, kuma gare ka kaɗai muke neman taimako. To malaman duniya sun yi ijima'i akan ma'anan wannan aye, cewa ba a neman taimako ga duk wani tahalaki akan abin da ba iya aikatawa sai Allah, sai Allah kaɗai. Idan kuma aka roƙi wani bawan Allah cewa ya taimaka da abin da Allah kaɗai ke iya yi, to mutumin ya zama mushriki. Wato kuma sun yi kai ɗaya akan cewa duk wanda wa iya abin nan isti'aza, duk wanda ya nemi tsari bi ghairi Allah, ga wani Allah, fi ma la yaqdiru alaihi illa Allah, faqad ashrak, haƙiƙa ya zama mushriki. Kaga rashin kulawa da wannan babin yasa bara aka yi ta rikici da shehin malami Dr. Idrisa Dutsen Tanshi a Bauchi, wai hadda kama shi a kai shi gidan kaso ko kace gidan yari, akan ya ce wai ba a neman taimakon kowa da komi sai Allah, duk abin da bawan Allah baya da iko a kai ba za ka roƙe shi ya taimake ka ba, sai Allah kaɗai ake neman taimakon shi. Wai saboda ya faɗi haka har aka kama shi, alhali kuma ijima'i ne cewa ba, wato ajma'u ala anna man ista'ana bi ghairi Allah fi ma la yaqdiru alaihi illa Allah faqad ashrak. Ijma'i ne akan wannan maganar da Shehi Idrisa Dutsen Tanshi ya gai, amma kuma wai aka kama shi aka ɗaure shi. Wato na taɓa tura, na ɗauki hoton wannan takardar ga littafi na aika ma wasu malamai guda biyu a Najeriya lokacin da aka kama Dr. Idrisa Dutsen Tanshi. Nice ya kamata a ɗauki wannan hoton takarda da na tura da sunan littafin a kai ma hukuma su tabbata ba ra'ayin Dutsen Tanshi ba ne, ba ra'ayin 'yan Izala ba ne. Wato cewa ba a roƙon, ba a neman agajin kowa a cikin abin da ba ka da iko sai Allah, sai Allah kaɗai, ijima'i ne na musulmi. Amma sabida musulmai sun abin nan sun kau da kai daga bincike, ya sa wai aka ɗaure malami akan ya ce ba a neman tsarin kowa, ba a neman agajin kowa a cikin abin da ba da iko sai Allah. Amma wato malaman nan da na tura ma har guda biyu, wato ko ban san dai, bari mu yi musu zato mai kyau, ba mu san ba dai me yasa ba su aiwatar ba. Abu na gaba, wa ajma'u ala man istaghatha bi ghairi Allah fi ma la yaqdiru alayhi faqad ashraka. Kuma malamai sun yi kai ɗaya akan cewa duk wanda ya istighatha, istastaghithuna rabbakum, duk wanda ya istighatha ga wani Allah a cikin abin da wani Allah baya da iko sai Allah, to haƙiƙa ya zama mushriki. Duka da isti'ana da isti'aza da istighatha dukkaninsu nau'uka ne na neman taimako, nau'uka ne ko na da abin neman tsari, neman taimako, neman agaji.
Dukkaninsu nau'o'i ne na ibada. Ita kuma ibada, addu'a nau'o'i ne na addu'a, ita kuma addu'a ibada ce da nassin Alƙur'ani. Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirina. Ka ce musu su roƙe ni, in ji Allah, zan karɓa muku. Waɗanda suka yi girman kai daga ibada ta, ai an du'a'i, za su wato shiga jahannama suna wulakantattu. Kaga Alƙur'ani mai girma ya ce addu'a ibada ce ƙarara. Hadisin ma'aiki ya ce addu'a'u mukhul ibada. Hadisin ma'aiki ma ya tabbatar da addu'a ibada ce. To da haka ai kuma fasarar la ilaha illallah, ba abin bauta da gaskiya da haƙƙin bauta da cancantar bauta sai Allah. To da haka wana masu albarka, jahiltan ma menene ibada ya kai har ma idan ka ce ba a bauta ma annabi ko ba a bauta ma wasu malamai, wato har a samu wai wani mutum mai tsammanin shi musulmi ne ya kwashi rigima da kai. Abu na gaba, yanwa masu albarka, wato wa ajma'u ala anna shirkal akbar la yadkhulu fi hayyiz al maghfira in mata sahibuhu wa huwa musirrun alai. Malaman duniya sun yi ijima'i cewa lalle ita shirka babba ba ta cikin abin da ake gafarta ma wanda ya mutu yana yi bai tuba ba. In dai mutum ya mutu yana shirka babba, to malaman duniya sun yi ijima'i cewa Allah ba zai mai gafara ba, kafiri ne shi, sai ya dawwama a wutar jahannama. Kun ji wannan ijima'i ne na malaman duniya babin aƙida? Na'am. Sai abu na gaba, wato har yau wa ajma'u ala man istaghatha bil amwati aw da'ahum aw ittakhadhahum wasitatan fi kashab al nam mulammat wa ighathati al lahfan faqad ashraka shirka al akbar. Malaman duniya sun yi ijma'i cewa duk mutumin da ya nemi agaji da matattu, mutane ne sun mutu amma katai kana neman agajinsu ga wasu lalurorinka ko wasu bukatocinka, ko kuma ya roƙe su koma bayan Allah, to haƙiƙa ko kuma ya riƙe su wasiƙa su zama su ne masu shiga tsakani ne da Allah. Wato ba zai roƙi Allah kai tsaye ba, sai dai wai ya roƙe su, su za su shiga tsakanin shi da Allah. Fi kashabil mulammat, wato kullu shay'in shadidin shine mulammat, a wajen neman wai Allah ya yaye mashi wasu abubuwa na tsanance tsanance na tsanani da yake a ciki. Wai ghasatul lahfan, ko kuma wato su zama suna mashi agaji a cikin lahafan. Allahafan ai almutahassir, wato alhazin ala ma mada, shine lahafan. Mutumin da yake ladama akan yayi wata asara ko ya tabka wani abu na bala'i a baya, to don haka sai ya zamanto ya zama suna neman agaji ga wasu abubuwa da suka shahe su a baya, irin na asara da tashin hankali da sauran ire-irensu. To wanda duk yayi wannan ga matattu, ya nemi su taimaka mai ko su agaza mai ko ya roƙe su, to haƙiƙa ya yi shirka, shirka babba mai kafirta mutum. Yanzu kaga wannan ijma'in malamai ne, tun kan a haihi su Ibn Taymiyya wannan zancin yake, tun kan a haihi su Abdul Wahhab wannan ijma'in yake. Amma saboda jahilci ko son zuciya, sai ka ji wasu suna so su nuna maka wai ra'ayinsu Ibn Taymiyya ne. Da haka gaskiya guda ɗaya ce, ijma'i ne na malaman duniya, ko mutum ya bi ya tsira, ko kuma ya ci gaba da shirka ya kafirta ya dawwama wuta in bai tuba ba.
Abu na gaba, ‘yan uwa masu albarka, wa ajma'u ala anna sihra la yajuzu ta'allumuhu wa la ta'limahu. Haka nan kuma sun yi ijma'i akan sihiri. Sihiri larabci ne, da Hausa asiri. Haramun ne mutum ya ta yana wato neman ilimin yin sihiri da kan cilko. Wato magani in bai saba ma wato doka ba halal ne, amma asiri gaba ɗayan shi haramun ne. Sihiri ne Bahaushe ke ce ma asiri. Asiri shi ba ana yin shi ba ne domin wato rashin lahiya. Ana yin shi ne domin neman wasu buƙatu na duniya, a yi kan cilko ko cutar da wasu, ko wato rabawa tsakanin wasu masoya, ko cilasta soyayya, ko kuma haukatar da wasu, ko korar wasu da sauran ire-irensu. To asiri kafirci ne, sihiri kafirci ne da nassin Alƙur'ani. Malamai sun yi ijima'i cewa koyon ilimin sihiri haramun ne, haka nan kuma koyar da ilimin sihiri haramun ne. Wa ajma'u ala annahu in kana bit taqarrubi lishayatin bil istighathati wad du'a'i was sujudi wadh dhabhi wa nahwiha min anwa'i at-ta'abbudat, fa innahu yakunu shirkan akbar mukhrijan anil millah. Kuma malaman duniya sun yi ijima'i cewa wanda ya aikata sihiri, to ya kasance ko koyon sihirin ko kuma koyar da sihirin ko aikata sihirin, in yana da alaƙa da sai ma mutum ya nemi kusanci ga shaiɗannu, wato ko ya nemi agaji ga shaiɗannu, ko ya roƙi shaiɗannu, ko ya yi sujada ga shaiɗannu, ko ya yi yanka na dabbobi ga shaiɗannu da matara kama da irin wannan daga ababe na nau'o'in ibadodi, sai mutum ya aikata wata ibada ga shaiɗannu, to in fa innahu yakunu shirkan akbar mukhrijan min al-milla. To in ya kasance haka, babu saɓanin malamai cewa duk wanda ya aikata haka ya kafirta kafirci mai hidda shi daga musulunci. Abu na 10, aƙida ta 14 da malamai suka yi ijima'i. Wa ajma'u ala anna sihir lahu haqiqa, fa minhu ma yuqtal ma yaqtul, wa minhu ma yumrad wa nahwi dhalik. Kuma malaman duniya sun yi ittifaki, sun yi wato ijima'i cewa sihiri yana da haƙiƙa. In ba Allah tsare mutum ba, ana iya yin sihiri a cutar da mutum. Kai, ana ma iya kashe mutum, ana iya dalilin shi mutum ya yi rashin lahiya. Wannan ijima'i ne. Wanda ya ƙaryata ya ce sihiri wato kaman abin nan ne, kaman khiyal ne kaɗai, ba ya cutarwa, to ya kafirta domin ya yi mi, ya rusa ijma'in musulmi. Kuma Alƙur'an cewa wala yudarrina bihi min ahadin illa bi idhnillah, ba su iya cutar da mutum ko guda da sihiri sai da izinin Allah. Kina idan Allah ya ƙyale su, suna iya cutar da su da mutum. Ma yafarriquna bihi bainal mar'i wa zawjihi, sihirin da suke yi su raba tsakanin namiji da mata te. Don haka sihiri wato gaskiya ne, kuma ana iya cutar da mutum da shi. Wannan ijima'i ne na musulmi, in ka ce ƙarya ne ka kafirta. Abu na gaba, wa ajma'u ala annahu la yajuzu albatta al-ityanu lis-sihra wal kuhan wal arrafina wal mushawwadhina. Wato sannan kuma malamai sun ittifaki cewa tahiya wurin wato 'yan sihiri ko bokaye ko masu ba da labarin gaibi ko kuma waɗanda ke da hannu a cikin aikata sihiri, waɗanda ke ƙirƙirar ƙarya ta hanyar bokanci da sihiri, to haramun ne zuwa wajensu. An yi ijima'i akan cewa tahiya wurinsu, yin amfani da Wato bokancinsu da sauran ire-irensu, li talabi nafa'in aw dafa'i darrin, domin mutum ya tai neman wani abu su amfanar da shi ko kuma su tunkuɗe mai sharri. To malamai sun yi kai ɗaya cewa la ya juzu albatta, babu wanda ya ce halal ne, malamai sun yi kai ɗaya cewa haramun ne, la ya juzu. To kaga wannan ba ra'ayin 'yan Izala ba ne ko Ibn Taymiyya, a'a, wato ijma'in malamai ne na duniya baki ɗaya. Wa ajma'u ala anna risalatan nabi ammatul lithaqalaini al-ins wal jinn. Malaman duniya sun yi ittifaki, sun yi ijma'i akan cewa saƙo aiko ma'aiki, saƙonsa da aka aiko shi ya zo wato ya isar da addinin Allah, to gaba ɗaya ne an aiko shi ne zuwa ga aljannu da mutane. Idan ka ce banda aljannu ko ba kama yarda ba akwai aljannu, kamar yadda wasu 'yan Tatsine yanzu suka kai, to sun kafirta. Ijima'i ne na cewa an aiko annabin rahama wato zuwa ga mutane da aljannu. Ba batun ka ce ba kama yarda ba cewa akwai aljannu, a'a, kama ce ba aiko ma'aiki wajen aljannu ba sai mutane kaɗai, ka zama kafiri. Wa ajma'u ala anna dina mabniyun ala rukunaini, alla yu'badu illa Allah wala yu'badu illa bima shara'a rasuluhu sallallahu alaihi wa sallam. To ɗan Tatsine, ga wani ijma'in. Malaman duniya sun yi kai ɗaya, sun yi ijma'i cewa addini yana da rukuni guda biyu, yana da ginshiki guda biyu, sai da su ake yin addinin. A wato rukuni na farko shine ba a bauta ma kowa da komi sai Allah. Rukuni na biyu kuma ba a bautar ta Allah sai da abin da manzonsa ya shar'anta. Wa Allah yu'badu illa bima shara'ahu rasuluhu. Kuma ba za a bauta ma Allah ba sai da abin da manzonsa ya shar'anta. Ba a bauta ma kowa sai Allah, kuma ba a bautar ta Allah sai da abin da manzon Allah ya shar'anta, kai ɗan Tatsine. Wannan ijima'i ne na musulmin duniya. Yanzu da ka ce kai ba ruwanka da in za ka bauta ma Allah ba sai ka wato nemi manzon Allah ya shar'anta ma yanda za ka bautar ba, tun nan ka kafirta. Ba a bauta Allah sai da abin da manzon Allah ya shar'anta, wannan ijima'i ne. Wato da ka ce kai ba ruwanka da manzon Allah ya koya maka addini, shi kaɗai kafirci ne, kuma keta ijima'in musulmin duniya ne. Da haka shi yasa muka ce tun farkon al'amari da Namaro Mai Tatsine ba jahili ba ne, da bai nemi ya kawo aƙidar Tatsine ba, domin aƙida ce da ta wato keta ijima'in musulmin duniya baki ɗaya. Aƙida ta gaba, wa ajma'u ala anna tabarruka bizat aw zaman aw al-makan mabannahu ala tawfiq ala dalili ash-shar'i as-sahih as-sarih. Sun yi ijima'i cewa yin neman albarka, tabarruki ga zati ko kuma ga zamani ko ga wuri, to an gina shi ne akan dole sai da nassi ko kuma sai da dalili na shari'a ingantacce kuma ƙarara. Ba kai ne za ka cewa wuri kaza yana da albarka ba a je a nemi albarka. Yanzu kamar 'yan Tatsinen da suka yi aikin hajji Zandar da Maraɗi, to ka gani ai ba su ce a yi ga daji ba, sai da suka nemi wasu garuruwa suka yi. To ba mu san dalilinsu ba na yin haka. Da haka Allah shi ne ke zaɓar wuri ya ce ya sama wurin albarka, ba kai ne da kanka kake yi ba. In kuma ya ce ya sami albarka, to shi ke da halitta ta, shi ke da komi. Kai ba ruwanka, sai ka nemi albarka daga wajen Allah.
Wato kuma ko ka ce babu albarka, sai dai kai ka zama kai abba ka da albarka, Allah ya samu abun albarka. Misali, kaga zati, Allah ya samu zatin annabawa albarka. Kaga wato zamani, misali Allah ya samu lokacin da ake aikin haji albarka da lokacin watan Ramadana albarka. Misali wuri, Allah ya sama wato abin nan haramin Makki da masallacin Ka'aba albarka, da sauran duk wurare kamar su Kudus da Madina, Allah ya sa musu albarka. To duka wuraren da ke da albarka, ba kai ne za ka ƙirƙira albarka ba, dole sai ka jira a samu nassi ingantacce kuma na shari'a kuma ƙarara. Waɗannan su ne ko a samo daga Alƙur'ani ko a samo ingantacciyar magana daga bakin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa ajma'u ala jawazi tabarruk bi zatin nabi fi hayati. Sun yi ijima'i malaman duniya cewa ana neman albarka da zatin Annabi, wato lokacin yana raye a duniya. Wa ajma'u ala anna tabarruka zaman wal baraka amakin allati dalla dalilu ala annaha mubaraka annaha baraka ma'anawiyya allazimatu la zatiyya almutanaqqala. Wato malamai sun ijma'i akan cewa albarka ta zamani ko albarka ta wurare wanda dalili ƙarare nuna akwai albarka ɗin, to tabbas akwai albarkai, amma sai dai albarkar ta ma'ana ce, wato ba hissi ba ne, la ma'anawiya ne, ba ta zati ba ce wadda kake iya ɗebowa ka cirato, a'a, albarka ce ta ma'ana. To da haka nan masallacin Ka'aba Allah ya sami albarka, albarka ce ta ma'ana, kawai falala ce, albarka ce Allah ya sama cewa idan ka je kai ɗawafi wurin, Allah zai baka lada. Shi ya umarce ka kai ɗawafi, yanzu umarnin Allah ka bi, bin umarnin Allah ibada ne, to shi kenan zai biya ka, zai karɓa addu'arka. Amma wato albarka ba ta zati ba ce, ba ta Ka'aban, ta ma'ana ce, ta bin umarnin Allah ce.